Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Nan dai ta ɗan yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Ba anan nake ba kam. To dan Allah ya za a yi na samu lambar wayarki? In yi so idan kika je gida kika ɗan huta zuwa an jima sai mu waya ko?" Sai ta ɗan yi jim. Me yake tunani ne? Ya katse shirin nata lokacin da ya lura kamar ba ta son ta bashi. "Babu komai, sai dai kai haƙuri ban haddace lambar tawa ba." Nan ya jinjina kai ga alama bai yadda da zancen nata ba, amma sai ya ce, "To idan babu damuwa ki bani ta ‘yar uwarki mana, ko wata da zan same ta idan na kira." Ta ga alama so yake ya ɓata musu lokaci, don haka sai ta karanto masa wata lambar da ita kanta bata san ko ta waye ba, ta dai haɗa shi ne ta bashi ya saka a wayarsa, kamar dai yanda wasu 'yan matan zamanin kan yi a wannan ƙarni. Har da godiya ya mata, sannan ta juya ta nufi inda Asma'u ke tsaye, wacce har ta fara jin haushinta. Nan ya bi ta da kallo cike da wani irin yanayi na shauƙi da ya ji yana nan ƙaya a cikinsa. Nan dai Asma'u ta dube ta ta kuma ce, "Wai ke da ganin mutum sai ki tsaya kuma kina sauraron sa?" Dariya Zulaiha ta yi ta ce, "Mu je sista, ai an gama." "Da me aka gama kuma?" "Na bugar da shi." "A'a, kamar yaya?" Zulaiha ta kyalle-kyalle da dariya ta ce, "Tsare ni yayi wai sai na faɗa masa sunana. Na ce sunana Nana, ya kuma ce in bashi lambar wayata. Na kakar wata na bashi. Ni kai na abin ya bani dariya. Kai, gaskiya kin cika yan renin wayo. Oho ne, wallahi can ta matse masa. To lallai zaki haɗa rigima. Ke dai bari, Allah sa kira wani gardin. Wallahi, su je can su karata." Nan dai suka kwashe da dariya, Asma'u ce ta ce, "Ke wallahi baki da dama wallahi. Mai kun idan kin san ba za ki bashi ba, ki fito fili ki faɗa masa gaskiya ya haƙura. To wallahi kin san Allah idan na ce masa haka sai mu daɗewa mu taho ba. Mi ta jayayya da shi bai haƙura ba. Kin san samarin na zamani, mugun nacin tsiya ne da su. To shikenan da tunda kin bashi ta wani." Nan dai suka ci gaba da tafiya har suka iso bakin titi suka tsaya. Tsayuwarsu babu daɗewa sai ga mai mashin ɗin a daidaita ya tsaya bayan Asma'u ta ɗaga mishi hannu. Nan ya leko da kanshi waje yana tambayar inda za su je. Nan Zulaiha ta gaya masa ya ce za su bashi 150. Ba su tsaya wani turjiya ba, suka saka kayansu a baya sannan suka shiga, ya ja kuma ya yi gaba. Wannan kenan. Yara suna wasa a ƙofar gida, ko da ɗan adaidaita ya yi parking duk sai suka zubo musu idanuwa. A cikin yaran da suke wasa akwai Bala, ɗan gidan Baba Ado, ƙanin mahaifinsa Asma'u. Ko da ya ga Asma sai ya bazamo a guje yana faɗin, "Oyoyo Anta Asma'u, la da Anta Zulaiha." Faɗa da yayi kamar yadda suke kiranta da sunan. Bala yana zuwa ya karɓi akwatunan kayansu ya ɗora a kai sai cikin gida. Ganin haka su ma sauran yaran suka zo, kowa yana ƙoƙarin ɗaukar wani abu. A cikin gidan ko da Bala ya shiga da murna yana faɗin gasa Anta Asma'u daga birni, sai duk 'yan gidan suka kama murna suna faɗin lale maraba da mutan birni. A ɗakin gwaggo suka yada zango, nan da nan aka kawo musu ruwa da abinci domin su taɓa. Nan gwaggo ta duba Asma'u ƙur da idanu.
"Ke Asma'u, ya na kin rami haka? Ala da kin yi jinya ko?"
Nan Asma'u ta yi murmushi ta kuma ce, "A wallahi lafiya ta kalau gwaggo." Nan dai gwaggo ta dubi Zulaihat ta kuma ce,
"Ke Zulaiha, ina gaskiyar lamarin?"
Nan Zulaihat ta taɓa fuska tare da kallon gwaggo.
"Wai gwaggo dan Allah ni yaushe zaki ji da kirana da Zulai? Sai ki ta kirana da Zulai ɗin nan? Ni kan wallahi bana son ana kirana da wannan sunan."
Nan gwaggo ta riƙe hanci ta rafka guda.
Nan. To wa ke canza tuwo suna an bar da abinki? Yo Allah da tuwo mu kam Zulai muka sani, ita kuma za mu faɗa.
A daidai nan matan gidan Sa'atu ne suka shigo suna ƙare musu sanni da zuwa. Mara balale. Nan aka shiga sabuwar gaisuwa da yau shagamu. Yara kuwa tuna aka rarraba musu sabbin kuɗi suka yi waje suna tsalle da murna sai ka ci ranar sallah. Bayan su Asma'u sun ɗan nutsu nan suka shiga hira da Goggo tana tambayar su Abba da su Hajiya Maryama suka ce duk suna lafiya suna gaishe su.
Yaushe za su zo?
Goggo ta tambayi su Zulaiha, Zulaiha kuwa ta ce,
Wallahi ni dai ban sani ba, su ma dai sun tafi unguwa, amma dai ba su ce za su zo nan ba, kuma ba su ce ba za su zo ba. Kila idan sun dawo su zo. Idan suka tafi? Sun tafi Maiduguri, daga can za su wuce Jalingo. To Allah ya da su lafiya.
Suka amsa da amin. Bayan kwana 2 da zuwan su Gwaggo, ranar cikin kwana na uku, Zulaiha da diyar Atine mai suna Mariya suka fita zuwa tasha siyo shinkafa. Suna tafi suna hira a hanya, idan ka gansu sai sun baka sha'awa. Kasancewar da misalin ƙarfe 12 na rana ne, babu iska sosai. Domin kuwa sun yi kwalliyar su ganin ban sha'awa, kowace kwa kyakkyawa idan ka ganta. Sai dai ita Mariya baka ce, ita kuma Zulaiha fara ce ƙal. Kwatsam sai suka ji wata da daɗan murya a bayansu ta yi magana.
Nana?
Nana suka ji an ambata. Zulaihat tana juya ta ga saurayin nan wanda ya kira kansa da suna Buhari. Nan kuma Mariya ta dube ta da mamaki.
Kin san shi ne?
Towaye a hankali ya zo daf da su ya tsaya, ya kura wa Zulaiha idanuwa cikin fara'a da sakin fuska gare ta.
Malama Nana kenan. Ina fatan kin shaida ni ko?
Ya tambaye ta, sai kawai ta basar tare da danna zuciyarta.
To, gaskiya ka ɗan shige min duhu, amma za ka ɗan iya tuna min ko kai waye?
Murmushin mamaki yayi, ya kuma ce,
Ni ne Buhari, wanda muka haɗu da ke kika bani lambar wayar wani.
Nan ta dube shi da sauri.
A'a, a ina ke da muka haɗu da kai? A cikin mota mana. Kina nufin har kin manta ni?
Nan ta ɗan yi jim, sannan ta kalli Mariya da ke kallon su ita da Buhari.
Ok, oh, na tuna, ya gari ya kuma jin daɗi.
Sai ya ƙara sakin murmushi sosai a fuskarsa.
Wannan ai sai ku, ya aka idan Allah kika bani lambar wani? A, kamar yana baka lambar wani.
Sai ta tambaye shi kamar tana mamaki.
Lambar wayar wani kika bani mana. Ke da nace ki bani lambar wayar ki sai kika bani ta wani, bayan na ce ma ko baki riƙe ba ki bani ta yar uwarki, halama ta saurayinki kika bani.
Mariya ma dai abin ya ba ta dariya. Ina ni mai karatu?
Wasa dai kake yi, amma ni lambar kanwata na baka.
Numfasawa ya yi gami da murgina kai da cewa,
To dai gaskiya ni wani ne ya ɗauka, kuma da na ji zai tuhume ni idan na samu lambar sai na ce masa yayi haƙuri kuskuren lamba ne.
A zuciyarta ta ce,
Kai ka sani dai wahalalle kawai.
Amma a fili sai ta ce, hu,
amma na yi mamaki. To, ina zuwa haka?
Ya tambaye ta.
Wallahi kaga za mu je nan bakin kasuwa.
Mariya ya kalla ya kuma ce,
Wannan fa, sista ɗinki ce? Ƙanwata ce. Allah sarki, na ga kun yi kama. Gaskiya kam. To ina waccan da na fara ganin ku? Tana gida. To zan iya raka ku?
Da sauri caraf Zulaihat ta ce,
A'a, ka bar shi, kada mu wahalar da kai.
Sai yayi murmushin jin daɗi da cewa,
Ba komai, in dai za ku so rakiyar. Wallahi mun riga mun gode.
In ji Mariya. Buhari kuwa yana mamakin Zulaihat da kafiya, shi dai da so samu ne ta amince ya raka su. To amma ta ce ya bari, dan haka babu yadda ya iya, dole ya rabu da su tunda ita uwar gayyar ta gwasale shi. Nan dai ta dubi Mariya ta kuma ce, Na Mariya ta wuce gaba suka fara tafiya.
Ah, Mariya, mu tafi ko?
Buhari ya tsaya yana kallon su cike da san Zulaihat a cikin zuciyarsa. Maimakon ya ji haushin abin da ta yi ɗin, sai ma yake ganin ta ƙara burge shi sosai. Don haka a zuciyarsa ya ƙudiri niyyar zage dantse wajen ganin ya binciko duk ma gidan da suke, domin shi dai ya gani yana so. A hanya Zulaihat take ta ba Mariya labarin yadda abin ya faru daga tushe. Mariya ku ta ce,
To ai su dama samarin garin nan da sun ga baƙuwar fuska sai su ce suna son ta. Ki share shi kawai dan Allah. Ai gara ma da kika yi masa haka.
Nan Zulaihat ta ce,
To wai in tambaye ki, me yasa suke yin haka? Yo waye sani ne? Kila mu da muke garin ba mu yi musu ba. Shi ya saka.
Sai Zulaihat ta yi dariya ta cewa,
To wallahi in dai ni ce zai gaji kuma ya bar ni.
Daga haka dai suka je suka auno shinkafar tuwo, sannan suka yo cefane suka juyo, ba ɓata lokaci suka kwadawo gida. Ai kuwa nan Zulaihat ta shiga yi wa Asma'u labarin sake haɗuwarsu da Buhari. Asma'u ta cika da mamaki.
Ke kon gaskiya kin samu masoyi. Kawai ai da ki masa kwatancen gidan nan.
Zazzaro ido Zulaihat sai ta kuma ce,
A'a, Wai ake wannan zancen, Anti Husna? Yi mana, to yanzu idan ya sake ganin ki fa? Yo sai me? Ai ba zai dai sake samun haɗin kaina ba. Nan dai suka ci gaba da hirarsa abinsu. Bayan sallar Magrib kowa ya shiga cin abinci, ana idar da lokacin sallar Isha kowa ya tashi don gabatar da sallar Isha. Bayan an idar ne, Zulaihat da Asma'u da Mariya suna ɗakin gwaggo ana hira, sai gani yaron makwabtansu ya shigo da sallamarsa. Suka amsa masa. Mariya ce ta leƙo ta ganshi.
A'a, Audu, ya aka yi? Wai ana sallama da Nana a ƙofar gida. A Nana kuma?
Mariya ta nanata.
Eh, wani ne akan mashin irin wannan lefan ɗin na birni, wai in ji Audu.
Na Mariya ta tsaya tana tunani, can sai ta tuna Buharin da suka haɗu da shi ɗazu a hanyar da za su tafi kasuwa. Ta ji ya kira Zulaihat da Nana. Dariya ta yi ta ce,
Eh, ka ce tana zuwa.
Tana dawowa cikin ɗakin ta kama dariya. Gwaggwa ta ce,
Ke Ja'ira, me kuma haka?
Mariya ce ta kalli Zulaihat ta ce,
Eh, ke fa aka aiko ana sallama da ke.
Sai Zulaihat ta zaro idanuwa da cewa, Ni kuma? Wa ke sallama da ni? Ba fa na son iskanci. Haba, a zo ana sallama da ke Mariya kuma ki zo ki ce da ni ake sallama? Wa sani da zai zo guri na? Gwaggo ce ta katsi hanzarinta da cewa,
A'a, yo so an sai ki sa zo wajen ki, sai ki tashi ki saka hijabin ki, ki fita ki ga koma wane ne.
Asma'u ce ta ce, Ikon Allah, kada dai fa a ce Buhari ne ya biyo ki a ɓoye, ya gano inda kike.
A'a, waye kuma Buhari? Waye shi?
Nana Asma'u ta ba su labarin yadda aka yi. Mariya ta ƙara da cewa,
Ikon Allah, yogo shi ne wanda ya haɗu da mu ɗazu a hanyar kasuwa.
Shi ne Mariya, in ji Asma'u. To ni dan Allah ku bar zancen, ba za ni ba. Sai gwaggo ta harare ta da cewa,
Wallahi kin yi kaɗan, a zuwar gidan nan salama da ke ki ce ba za ki ba, tashi ki tafi, ‘'yar nema kawai.
Nan Zulaiha ta haɗe fuska. Ni wallahi ba za ni ba gaskiya. Nan gwaggo ta ce da ita,
Ikon Allah, yau na ga ikon Allah.
Sai ta miƙe cikin wasa.
To bara in je a madadinki, wallahi bara in tafi.
Nan aka kwashe da dariya.
Wallahi kar ki fita ya ganki ya gudu.
Zulaiha ta faɗa, gwaggo ta zaro ido da cewa,
A'a, yo me yake nufi da ya gudu? Ba ni da kyau ne? To bara in gaya miki, lokacin da nake budurwa, billahi zai kake so ki ga yanda maza suke rububi a kaina. Yar nema kawai. Allah na tuba, in ba da ma jiki ya dan yamushe, da me kuka fi ni?
A to Allah na tuba, me za a yi da tsohuwa? Sai aka sake kwashewa da dariya, da ƙyar suka rarrashi Zulaihat ta amince za ta je ɗin. Wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.